Na ƙwaƙwalwa. Halitta suna tsaye a gaban Allah, Allah ya yi biris ya ƙyale su sai an kai shekara 50,000. 50,000, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, fasbir sabran jamila, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban, yawma takunu as-sama'u kalmuhul wa takunu al-jibalu kal'ihin wa la yas'alu hamimun hamima. Ba wani wanda zai kare wani da zai ce ina wane, ko wata kansa yake yi. A wannan rana Allah yana da annabawa, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqas alayk. Annabawa Allah ya ce akwai waɗanda muka baka labarin su, akwai waɗanda ba mu baka ma labarin su ba. Amma waɗanda Allah ya ba manzan Allah labari kuma manzan Allah ya labarta wa sahabbai da sauran al'umma su ne annabawa 124,000. Aka zo aka yi zaɓe, aka zaɓi mursalai 313, aka zuba guda 25 a cikin Alƙur'ani. A cikin 25 Allah ya zaɓi guda biyar masu daraja. Wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya zaɓi wannan guda biyar. Daga nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi afdalul khalqi alal itlaq, ya zaɓi mafi kololuwar halitta a bisa sake babu kaidi, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda muke wannan zama saboda girmama shi. Duk mutumin da ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai babbar daraja duniyarsa da lahirarsa. To a wannan rana annaba wannan kulul azumi in an shiga bala'o'i za a yi tunani, to yaya za a yi ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shawarar halitta ta yanke cewa za a je gurin Annabi Adam. Annabi Adam ya kawo bayanin da yayi na tarko aula na cin ganyen bishiya wanda yayi a kaddara ta Ubangiji ta azaliya, ya kafa hanzari. A tafi gurin Annabi Nuhu ya kafa hanzari, a tafi gurin Annabi Musa ya kafa hanzari, a tafi gurin Annabi Isa ya kafa hanzari. Ƙarshe dai gurin manzon Allah za a yi. Fa ya laha min hudda jawabuhu fil hudda min rabbih saltuba wasfa ladaina tuqbali. To wannan rana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto kuma masoyansa zai ceta Muhammadu Rasulullahi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzon Allah girma, kamar yadda Maulana Shehu yake cewa wa akramahul maula a jalla karamati. Allah ya girmama manzon Allah mafi kololuwan girmamawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai yi wannan ceto. Aya a cikin suratul Duha Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya Rasulullah, ya sannu sawfa harafi ne na fi'ili mustaqbali. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka, fatarda, har sai ka ce ka gamsu ka yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga ceton al'umma. Daman shi Allah ya ce mu nemi yardar manzon Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Sai kawo tauhidi a lamirin Allah da manzon Allah shine mafi cancanta ku nemi yardarsa, shi manzon Allah kenan. In annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Amma matuƙar manzon Allah bai karɓi mutum ba, to mutum kashinsa ya bushe. Annabi ne gurin a nemi yarda, da annabi ya sama hannu shi kenan. Shi yasa zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana ta cewa ridal munhaminna matsalabi ina ma niltu ridahu hawat kaffi jami'an ladhi rumtu wa yazgharu fi ayni tilati wa ta'rifi li tarki ridal mahi hayati wa immit. Yace ni fa yardar manzon Allah nake nema. Yardar munhaminna, yardar Muhammadul munhaminna matsalabi, wallahi ita ce abin nema na. Hina ma niltu ridahu, a duk lokacin da na sami yardar manzon Allah, hawan kafi jami'an ladhi rumtu, ke wuce ai na fita da fitata. In dai annabi iya yarda da ni, ai ni alhamdulillah.
To yardar annabi ake nema. Ƙarshe a fagen kiyama, a wancan aya ta suratul Duha, Allah ya ce zai dinga baka wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Manzon Allah ya cece mu. Wanda ya je yana shakka, kamar yadda akwai hadisi da manzon Allah yake cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ceto na a ranar tashin alkiyama gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar lam yu'min biha, wanda ya shakka cewa annabi ba zai ceto ba, shikenan lam yakun, daman bai zama ba ne. Ba wai ba zai zama, daman can an rubuta bai zama ba, saboda lam na bai mustaqbal har na bai ne waje zamin wa qalbin lam yakun min ahliha, bai zama daga ciki ba ne. Idan ka ji mutane suna maganar babu kaza babu kaza a lamarin manzon Allah, ba san kimar annabi ba. Ai wani mawaƙi na adabin Hausa yana cewa jama'a suna tosu maganganu, suna cewa ai babu kuɗi gari. Ya ce to duk wanda ya kaji ya ce ba kuɗi shine ba shi da shi. In ka ji mutum ya ce garin nan ana zafi, a wala ba yana tabbatar maka shi ke jin zafin. Garin nan ana matsala, to shi ne a ciki, yana baka labarin halin kansa ne. Duk mutumin da ya ga ya kawo wani gani gani a janabi na manzon Allah, shine ya fita daga ciki. A ƙarshe, saboda na ga malamai suna zuwa, idan annabi zai ce to kuma zai yi wala sawfa yu'tika rabbuka. Allah ya ce wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka makaman mahmudan. Makaman mahmudan ɗin nan dai na ceton ne, annabi ya ceto ya ceci al'umma. Magabatan manzon Allah tuntuni suna gaban gaban gaba. Sai da Amina da Sayyidi Abdullah wa Fihiran wa Abdullahi thumma aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakkus. Waɗannan tuntuna an gama magana ceto a gare su. Wannan ita ce matafiyarmu, ita ce abar yardanmu. Kuma irin wannan zama da ake na maulidi, daman makasudin maulidi kenan, a gaya wa al'umman manzan Allah abin da suke so a gaya musu su ga girman annabi. Duk matsalolin nan da aka shiga a ciki da ake kayya kayya, shekaru 50 baya aka dasa wa mutanen Najeriya wannan bama baman, sai suke ta fitowa fili. Wannan matsaloli na yunwa, na rayuwa, na tashin hankali, na kashe-kashe, na sace-sace, kidnappers da bandits da kowane ne, tantani waɗanda suka ɗaukano Allah ci bature ba Yahude ya san inda za a taɓa Allah a tsokani Allah. In dai an taɓa janabin manzan Allah kam, ai babu sauran kuma wata halitta. To Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu da laifukan wawaye cikin mu. Saboda haka musamman mu a nan jihar Kano gari ne na ƙaunar manzan Allah. Duk mutumin da ya amsa sunansa a Kano kake, ka zo ka sha ruwan Kano, in baka sha ƙaunar manzan Allah ba to ka yi zuwan kare karofi wallahi. Duk mutumin da yake a Kano, a Kano aka haife ka zuwa kai ka zauna, baka samu sinadarin nan na ƙaunar Annabi Muhammad da ganin girmansa ba, to wallahi an yi zuwan karo karofi. Allah ya kare mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda isari aka yi mana nema zan yi isari din dan takaita in yi ijazi insha Allah. Allah ya maimaita mana wanda suke mana kyakkyawan zato cewa in sun gayyace mu gurin taron manzon Allah za mu zo, to mu ne musu godiya ƙwarai da gaske. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.